Na son yi magana ne akan wannan word ɗin. Bari in sa shi a ƙasa. Abortion. Wannan word ɗin na son yi magana akan shi. Abortion. To sai na ga a'a, ya kamata in kawo wani sabon kalma wanda zai tafi daidai da wannan abortion ɗin da nake magana. Duk da dai ban fasara muku shi ba, wasu sun san abin da yake nufi. To amma sai na ce to bari in fara kawo na farkon kafin kawo wannan ɗin wanda za ku fi jin daɗin amfani da shi a duk lokacin da za ku yi magana. Shi yasa na kawo wannan. Wannan sunan shi pregnant. Pregnant. Ko kuma zai iya zama pregnancy. So akwai pregnant, akwai pregnancy. Duk wannan abun yana nufin abu ɗaya ne, sai dai yanayin context da ake sa su da bambanci. So dan fara da wannan. Pregnant yana nufin ciki. Kun gane? Ciki na haihuwa. Kun gane ko? Yawwa. So.